Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 8 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya na tsaya daidai inda Kisata Sawara ta ɗora ruwa a tukunya ta kuma kunna wuta, ta taƙaice dai ta fara ƙoƙarin fusge wannan tsuntsu da ta harbo. Ko da Lubaini ya yi yunƙurin taimaka mata sai ta ƙi, don haka sai ya zuba mata idanu har zuwa lokacin da ta kammala gasa tsuntsun. Sannan ta yi masu ta yi suka zauna suka kama cin naman tsuntsun. Tsawon 'yan daƙiƙu suna cin naman, ɗayansu bai ce ufan ba. A lokacin da dajin ya tsir, ba a jin sautin komai face na iskar da ke kaɗawa. Kawai sai Lubaini ya katse hirin ya dube ta ya ce, "Ya ke wannan sarauniya mai daraja, idan ba za ki damu ba, ina son ki gaya min dalilin da yasa kike sakin jiki da ni a cikin wannan tafiya alhalin ban kasance maharamin ki ba ko kuma amintaccen ki." Wajen wannan batu sai sarauniya Isa ta Sawara ta kyarkyare dariya, sannan ta ce, "Tabbas ka yi mini tambayoyi masu amfani, kuma dama ai na alƙawarin baka amsoshinsu a yanzu da na sami nutsuwa. Da farko dai dalilin da yasa na ya zama kwana tare a cikin ɗaki, ina so ne jarraba haƙurinka in za ka kasance mai tsare mutunci na bisa alƙawarin da ke tsakaninmu na taimakon juna a wannan tafiya. Tabbas ka kiyaye wannan jarrabawa, ka haye ta. Dalili na biyu kuma wanda ya sa na tafi na barka a cikin tanti kana barci shine domin na jarraba amanarka na gani shin zaka sace allon sihiri na ne ka gudu. Sai gashi ka matuƙar bani mamaki tunda baka sace allon sihirin ba, alhalin kuma gashi na fito da fili ƙarara daga cikin kwalbar da babu wani mahaluki da ya isa ya fiddo shi. Tabbas ka cika mutum mai amana. Yanzu abu da ya rage na yi maka jarabawa kansa, kuma da sannu za mu kai ga wannan matsayi." Ko da sarauniya Kisarsa Sawara ta zo na a zancenta, sai Yarima Lubaini ya shiru kawai yana mai kura mata idanu. Daga can sai ya miƙe tsaye shiga cikin tantin, ya shiga haɗa kayayyakinsa yana zuba su a cikin jakar guzurinsa. Ita ma sarauniya Kisarsa Sawara sai ta miƙe tsaye ta bi zuwa cikin tantin, ta shiga kintsana ta kayan. A suka gama kintsa komai, ba su ce da juna su ƙara ba. Nan take suka hau dawakan suka nausa cikin daji suna masu ci gaba da tafiya. Sai da suka shafe sa'a 4:30 suna tafiya ba tare da sun yada zango ba, sannan Yarima Lubain ya matso kusa da sarauniya Kisata Sawara da yake dama ita ce akan gaba tana yi musu jagora cikin tafiyar. Ya dube ta ya ce, "Washin tafiyar kwana nawa za mu yi ne mu riski birnin da muka nufa?" Wajen wannan tambaya sai sarauniya Kisa ta Sawara ta yi murmushi ta ce, "Ni kuwa daɗina da kai kenan, ka cika zumuɗi da gaggawa. Ai idan ka yi haƙuri idanunka za su nuna maka." Ko da gama faɗa hakan sai sarauniya Kisa ta Sawara ta yi shiru, bata ƙara cewa uffan ba har suka sake shafa sa'a 4 suna tafiya. A sannan ne dare ya riske suka yada zango a bakin wani ƙaton dutse. A nan ne suka kwana. Kashe gari suka sake yin shiri aka ci gaba da tafiya. Sai da suka shafe kwana 7 cir ba su riski wani gari ba, kuma ba su haɗu da wani mugun abu ba. Kawai dai suna ratsawa ne ta cikin mugayen dazuzzuka. Duk inda suka haɗu da waɗansu mugayen dabbobi ko ƙwaruka, sai dai ka ga sun yi musu kwaf ɗaya. Kai ko mugayen aljanu ne suka haɗu da su, sai dai ka ga aljanun sun gudu sun yi ta kansu, don sun san cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kuma ruwa ba sa'an kwando ba ne. A ranar kwana na 7 ne da rana tsaka Yarima Lubaini ya hango wani babban gari a gabansu wanda ƙawatuwarsa ta ninka ta birnin Rahul Bagadar sau uku, wato birnin sarauniya Kisatu Sawara kenan. Tun daga nesa Yarima Lubaini ya wangame baki kamar ɗan ƙauye yana kallon gine-ginen birnin cikin al'ajabi. Wadda sarauniya Kisatu Sawara ta lura da halin da yake ciki sai ta bushe da dariya ta ce, "Haba ya kai Lubainu, kada ka bani kunya mana, ai baka ga komai ba ma sai mun shiga cikin birnin tukunna." Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya sake cika da mamaki ya ce, "Wai shin yanzu kina nufin wannan birni da zamu shiga shine birnin Kimras, inda sarki Darmanu yake mulki, inda zamu samu ɓarin allon sihiri na biyu?" A Kisatin Sawara ta jinjina kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, amma abin da nake so da kai shine ka nutsu, kada ka yi komai da kanka sai abin da ka ga nayi ko wanda na umarce ka da kai, saboda sarki Darmanu ba ƙaramin shaiɗanin mutum bane. A yanzu haka maganar nan da muke yi na san yana kallon mu kuma yana jin mu, kuma zai iya yin wani abu domin ya cutar da mu, dan ba ni da tabbacin cewar zai ba mu haɗin kai bisa buƙatar da muka zo masa da ita. Tabbas sarki Darmanu ya fi ni ƙarfin sihirin tsafi, amma fa a ɓangaren jarumtaka da iya yaƙi kare jini muri jini muke yi. Sau tara muna fafata ne da shi ba tare da wani ya yi nasara a tsakaninmu ba, amma fa muna matuƙar jin jiki. Bisa sa'a.
Sa'a ne kawai na samu na tsira daga sharrin tsafinsa saboda tsarin da na samu tun daga kakannina. Lokacin da sarauniya Kisatu Sawara ta zo daidai na zancenta, suna dab da shiga cikin birnin ne kwatsam sai suka hango wani mutum tsoho tuku ya fito daga cikin gona goye da kara a bayansa, shi ma zai shiga cikin birnin. Cikin ladabi sarauniya Kisatu Sawara da Yarima Lubainu suka gaishe da tsohon. Kawai sai tsohon ya kare musu kallo, ya lura cewa baki ne, da haka sai ya dube su ya ce, "Ya ku waɗannan matasa, hakika ku baki ne a garin nan ko?" A Kisatu Sawara ta ce, "Baba, zancen ka dutse ne." Tsohon ya dubi sarauniya Kisatu Sawara cikin yanayi mai nuna tausayi ya ce, "Yarinya, bisa yanayin ku da na gani, kun fito daga babban gida kuma kun samu tarbiyya mai kyau, saboda haka zan taimake ku dan kada ku fada cikin tarkon maƙetacin sarkinmu. Ina mai sanar da ku cewa bisa al'adar wannan mugun sarki namu, duk bakon da ya shigo garin nan kama shi ake a ƙwace duk abin da ya mallaka a kai, ko kuka a kulle, ko kuma a yi masa dukan kawuka, sai idan yana da sauran shan ruwa a duniya sannan zai tsira da rayuwarsa. Yanzu zan taimake ku na bi da ku ta barauniyar hanya inda babu wanda zai gan ku har mu isa gidana inda za ku kwana. In ya so idan gari ya waye sai ku saje da 'yan gari ku aiwatar da abin da ya kawo ku." Tsohon na gama faɗin hakan kuma sai ya dubi Yarima Lubaini ya ce, "Idan sarki ya kyallara ido ya ga wannan kyakkyawar 'yar uwa taka, sai ya raba ka da ita har abada." Ko da jan haka sai Yarima Lubaini ya gyaɗa kai yana mai jinjina al'amarin ba tare da ya ce ƙala ba. Dan dai tsoho ya wuce gaba, suka bi shi a baya na mai bin wata barauniyar hanya wacce ta bayan birnin. Su kuma suka ci gaba da jan linzamin dawakansu a hankali, suna yin tafiyar sanda suna wage-wage cikin rahin yarda da kwanciyar hankali. Lokacin da suka yi yar doguwar tafiya, ya zama na cewa tsohon yana gabansa da tazara ta akalla taku 15, sai Yarima Lubaini ya dubi sarauniya Kisa Sawara ya mata magana cikin karamar murya ya ce, "Ni fa ban yarda da wannan tsohon ba, domin zai iya zama ɗan leƙen asirin sarki Darmanu ne aka turo shi ya yaudare mai cutar da mu." Wanda jama'a na batu sai sarauniya Kisa Sawara ta yi ajiyar zuciya, ta ji zuciyar ta buga da ƙarfin gaske. Take tsoro ya baibaye ta, kuma ta ji ta gamsu da tunanin da Yarima Lubaini ya yi. Da haka sai kawai ta ja linzamin dokin ta tsaya cak, shi ma Yarima Lubaini sai ya tsaida nasa dokin. Suka kura tsohon idanu kawai yayin da yake ci gaba da tafiya. Ko da tsohon ya sautin sawun dawakan su Lubaini ya ɗauke a bayansa, sai ma tsaya cik, ya juyo da sauri cikin alamun mamaki ya dubi su Lubaini ya ce, "'Ya'yana, lafiya kuwa kuka tsaya a baya haka kuka daina tafiya?" Taraf sai sarauniya Isa da Sawara ta dubi tsohon ta daka masa tsawa ta ce, "Kai tsohon banza, baƙin mayaudari, na gane ko kai waye. Maza ka bayyana surarka ta gaskiya domin mu tattauna bisa abin da ya kawo birninka." Lokacin da tsohon ya ji wannan batu na sarauniya Isa da Sawara, sai ya bushe da mahaukaciyar dariya cikin ƙarfin murya mai nuna cewa lallai ba muryarsa bace ta tsoho. Daga can kuma sai ya yi girgiza, nan take rikide zama sarki Darmani cikin gagarumar higar yaƙi. Sarki Darmani ya kasance ƙaton mutum mai ƙirar sadaukai, gashi dogo zan ƙalele, kuma gashi gakkaura mai murɗaɗɗen jiki game da tarin ƙwanji da jijiyoyi. Kallo ɗaya mutum zai masa ya gane cewar ya cika sadauki mai tarwatsa maza. Waɗansu baƙaƙen kayan yaƙi ne a jikinsa na ƙarfe, rigar da ke jikinsa falmarance mai buɗaɗɗen hannu, sai dogon wando da dogayen takalma duka na baƙin ƙarfe. A hannunsa na hagu kuwa wata ƙatuwar garkuwa ce wanda aka yi ta da zallan dutsen lu'ulu'u mai nauyin gaske, wacce sai ƙato 10 ne sun taru suke iya raba ta da ƙasa, amma hiji kake yake tamkar takarda ya riƙe. Bayan an yi kallon kallo na tsawon daƙiƙa 10 tsakanin sarki Darmani da sarauniya Kisatar Sawara, sai sarki Darmani ya sake bushewa da dariyar mugunta karo na biyu. Na ya dubi sarauniya Kisatar Sawara ya ce, "Ke tsohuwar abokiyar gaba, ki sani cewa tun kafin ku baro birnin ku na ga abin da ya faru tsakaninki da Yarima Lubainu dan sarki Sailur har zuwa sa'ad da kuka taho zuwa nan birni na domin na baku ɓarin allon sihirin da ke hannuna. Tabbas da ke da shi kuma kun samu taɓa hankali har da kuke tunanin zan karɓe ku hannu biyu ne yarda da buƙatar ku. Ki sani cewa na daɗe ina jiran irin wannan rana wacce za ku yi gangancin ɗauko ɓarin allon sihirinki ki taho har zuwa birni na, domin tuni na yi bincike na gano yadda zan iya fidda allon daga cikin kwalbar da kika adana shi. Kin ga kenan yanzu na samu tsuntsu daga sama gashe, tunda kin kawo kanki. Yanzu zan hallaka ku na ɗauki allon sihirin daga jikinki na je na biya tawa buƙatar da shi." Ko da gama faɗa hakan sai sarki Darmanu ya wuruf ya daka tsalle a sama kamar an cillo daga cikin makakawa Kisatar Sawara da Lubainu mugun sara a sama da duk su biyun a lokaci guda. Cikin bakin zafin nama duk su biyun suka kauce wa saran suka faɗo ƙasa daga kan dawakansu. Ai kuwa sai takwabin sarki Darmanu ta tsarge dawakan gida biyu tamkar an yanka a tsakiyar.
Tufa tufa, nan take dawakan suka zube ƙasa matattu. Cikin sauri da ɗimauta su Lubainu suka miƙe tsaye zumbur, suna masu zara nasu takuban. Sarauniya Kisatu Sawara ta yi sauri ta tofa takwabinta da takwabin Lubainu wani ɗalisimin tsafi, sai takuban nasu suka ƙara kaifi, girma da nauyi. Ko da ganin haka sai sarki Lubai Darmani ya rugo da gudu zuwa kansu, suka rugunsume da azababban yaƙi. Ya zama na cewa yana kai musu sara da suka cikin baƙin zafin nama da jarumtaka ta ba al'ajabi. Duk da tsananin jarumtaka irin ta Lubainu da ta sarauniya Kisar Sawara, sai gashi sun raina kansu domin ba sa iya mai da martani, sai dai ƙoƙarin kare kansu daga mugayen hare-haren da yake kai musu. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma'ada Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.